Abubuwa da yawa da suka fito a cikin ƙasar Nijar na wanga satin. Abu na farko, kowa ya gani akwai wata baiwa Allah wadda ake cewa mijinta ya ƙona. Abu na biyu, akwai fitar Muhammadu Yusuf zuwa ƙasar Cote d'Ivoire. Abu na uku, akwai zance bisa kai ga abubuwan da suke faruwa a cikin ƙasar Nijar, musamman fanni daban-daban na ta'addanci. To bisa kai ga waɗannan abun muke so mu yi ma al'umma ƙarin bayani bisa kai ga abubuwan da suke faruwa na wanga sati da muke ciki da na satin da ya fice. Magana ta farko da zan fara yi, zan fara magana ne bisa kai ga wadda ake mutane suka karkata hankalinsu gaba ɗai akan cewa mijinta, tsohon mijinta ya ƙona ta. Wanda ka kumanta ƙasar Niger, wannan ga shari'ar da mutane ke ganin sun mai da hankali suna neman a yi ma wannan baiwar Allah da aka ƙona adalci. Abu ne wanda duka muke so in ya samu, amma sai mu yi la'akari kuma sai mu sa hankalinmu cewa wace irin ƙasa ce muke rayuwa da ita, musamman ƙasar Niger. Ƙasa ce wadda wagga baiwa Allah da aka ƙona za a yi mata adalci, ko ko ƙasa ce wadda babu justice, babu shari'a? Sai mu yi la'akari ta in ƙasa ce wadda akwai shari'a, akwai justice, tabbat za a yi mata adalci, a ƙwato mata hakkinta. In kuma ƙasa ce wadda babu adalci, babu justice, kenan sai mu ce wagga baiwa Allah ba za a ƙwato mata hakkinta ba. Sai dai kiran da muke maga 'yan Niger, ku manta da abin da ya faru, ku yafe, saboda dama tsarin da aka aza 'yan Niger kai shi. Shugaban ƙasa ya fito ya ce duk laifin da aka yi muku 'yan Niger, ku manta ku yafe. To haka wanga bawan Allah da ya yi ma wagga baiwa Allah laifi, ku manta da laifin da ya yi, ku yafe, ku rufe idon ku, ku yi kamar ba ku gani ba. Tunda ƙasa ce babu justice. Duk ƙasar da kuma babu justice, kira za a yi da duk laifin da aka yi a cikin ƙasar a manta da wannan laifin, a yafe ma juna. To don haka masu cece ku ce, ku je ku ba kanku amsar tambaya ko kuma amsar maganar da ni na ce ku manta da wannan maganar ku yafe, saboda tsarin da shugaban ƙasar Nijar ya zo da ita, tsarin da an ka 'yan Nijar ta duk laifin da za a yi muku a cikin ƙasa ku manta kuma ku yafe. Magana ta gaba, zuwa Muhammad Isu ƙasar Cote d'Ivoire da muke ce muku Muhammad Isu har yau shine ke kame da mulkin Nijar. Akwai waɗanda ke zakuwa suna cece ku ci, suna gardama, suna nuna cewa abun bai faru ba, haka ba ne. To yanzu me hankalin ku ya ba ku ƴan Nijar maganganukan da muke yi? An naɗa sabon shugaban ƙasa a ƙasar Togo, wani na ya je wakilci Nijar, Muhammad Isu. Ƙasar Gabon an naɗa sabon shugaban ƙasa, wani na ya je wajen wannan naɗon, Muhammad Isu. Ƙasar Ghana ya je ko bai je ba? Ku ba kanku ansa. Ya je ko bai je ba? Yanzu sai ƙasar Cote d'Ivoire da ya je wajen Alassane Ouattara. Za ku iya ce muna alheri ne ya kai shi ko kuma alheri ne shi nemo ma Niger wanga tafiyar da ya ƙasar Cote d'Ivoire? Kun san Cote d'Ivoire wace ƙasa ce, meye gurin su game da Niger? Gurin su a wace ƙasar Niger. Ƴan CNSP, ku kun ka gurguntar da tafiyar ku. Yau CNSP in ta faɗi, in mulkin ku bai samu nasara ba, kar ku kuka da ƴan siyasa, kar ku kuka da makiya na cikin gida da makiya na waje. Ku ne makiyan kanku, ku ne makiyan kanku ƴan CNSP. Mu kiran da muke yi, ba mu ce tabbat dole sai an tsaida wane bale wane ba, amma duk wanda shike da hakki da cin mutuncin Niger ko kuma cin amanar Niger, muna kiran da a tsaida shi. Wanga tsari kuka fiddo na ce ma 'yan Niger su manta da laifin da an kai, su yahe ma juna, a zo a yi tafiya guda, kenan abu ne yana nuna cewa kun kasa tsayar da gaskiya, kun kasa tsayar da justice a cikin ƙasar Niger. Tunda muddin justice tana aiki a cikin ƙasa, babu wani wanda zai zakuwa da kalmar cewa ƴan ƙasa ku yafe laifin da aka yi muku, ku manta da laifin da aka yi muku, ku yafe ma juna, ku mance. Yau misali zan ba ku akan Madaki. Kowa ya san Madaki me yayi a cikin Niger, kowa ya san ɓannar da ya ma ƴan Niger, kowa ya san cin mutuncin da ya ma Niger. Amma yanzu Madaki shine ake dibi mutum a ƙasar Niger, har da a buɗe mai tasha da sunan yana wayar ma mutane da kai. Kenan ƴan Niger mu ne azzaluman kanmu, mu ne ba mu son ci gaban ƙasar Niger. Tunda duk ƙasar da ake ɓoye gaskiya a kama ƙarya, to wannan ƙasar babu inda za ta hiya.
To ƙasar Nijar haka ake. In ka kasance kai mutumin gaskiya ne, mai da ka gehe za a yi, ba a ƙaunarka. In ka kasance mutum ne kai lala mara shi gaskiya, to kai ne ake buƙata, kai ne ake so. Darasi ne akan Muhammadu Isufu. Mun gaya muku shine munafiki lamba ɗaya na Nijar, shine maƙiyin Nijar lamba na farko. Mun sani akwai maƙiya irin su Salifu Jibbo da shi ya cuci Nijar, mun san da wannan, ban manta da shi ba. Amma yau waɗannan mutanen, yau tun da aka yi juyin mulki, Salifu Jibbo ya ɓace, Muhammad Usman ya ɓace. Kun taɓa ga ai dukan sun milki Nijar. Kun taɓa ganin Muhammad Salifu Jibbo ko Muhammad Usman sun ɗauki jirgi sun tafi wata ƙasa da sunan Nijar ko kuma da sunan su je su yawo su dawo? Kun taɓa gani? Ba ku taɓa ba. Buhari nan yan milkin Nijeriya shekara 8 yayi, irin yadda Muhammadu su yayi 10. Manda abu yayi da ya sauka, Buhari ya ɓace. Ba ku jin shi. Sannan magana ta gaba, za mu yi magana akan ta'addancin da shike faruwa, musamman ƙasar Burkina Faso, da wanga kwana biyun ga muke ganin al'amuran tsaro ya takule. Muna ganin ƴan ta'adda suna shiga manyan garuruwa, suna bidiyuka, suna barazana, suna gwadin sun ci nasara. Yau tsaro meye ake buƙata ko kuma meye ake nufi da shi? Waga tambaya ce wadda addaidai mu ba amsa, mu da kanmu addaidai mu ba kanmu amsa. Waɗanga ƴan ta'addan da ke yaƙi, yaƙi ne suke suna son su kawo ƙasa ko akan mina na suke yaƙi? Wanda in an kai to an ce ƴan ta'adda suna yaƙi don su kawo ƙasa, mutane ba su yarda, suna cewa ƙarya ne, ba ƙasa suke so, su da kansu ba su da manufa. To ƴan ta'adda suna yaƙi ne don su kafa ƙasa. Misali a nan shine kowa ya sani, shugaban Alka'ida na ƙasar Siriya wanda ya yaƙi Bashir al-Assad na ƙasar Siriya watannin da suka fice, wata 3 nake zuwa 4 yanzu da suka fice. Kowa ya ga fotunan shi, ya zo Faransa ya yi bidiyuka da fotuna tare da shugaban ƙasar Faransa, har da gayyatar shi ma Faransa ta yi, ya zo ya zauna da Macron. Kun ga fotuna, kun ga bidiyuka. Ya je ƙasar Saudiya suka zauna tare da Donald Trump da shugaban ƙasar Saudiya mai jiran gado. Shine ke jiran gado saboda a yanzu za ta shi ke mulkin Saudiya, saboda duk wani abu da ake shi ke shiga gaba. To waɗannan 'yan alka'idar masu baƙin darafu kuma su ne akwai a cikin Niger da cikin Burkina da cikin Mali wani ɓangare masu baƙin darafon gari waɗanda kuke ganin su ne yanzu Siriya sun ka ɗauki mulki. To in za mu zage danci talakawa mu yaƙe su da sojawan da talakawa, mu zage danci mu haɗa kan mu yaƙe su. In ba za mu yaƙe su ba, waɗanga mutanen da kuke gani yaƙi ne suke yi na gaske da gaske, babu zancen wasa cikinsu. Kun muna kira da iko kar ku sa wasa cikinsu. Duk inda kuka kama mai baƙin darafan kun san ɗan ta'adda ne, kan ma ku kama shi ku kashe shi daga nan wurin, saboda ba su da amfani, ba su da rana, kun makiya ne na ƙasa. Yau biske ga labarukan da muka zo da su kenan, muke so mu haska ma 'yan Niger abubuwan da suka faru a cikin ƙasa, musamman a tsayar da justice, a tsayar da shari'a. Kullum kiran mu a tsayar da shari'a, saboda shari'a ita ce ƙasa. Duk ƙasar da babu shari'a to ba ƙasa bace. To haka ƙasar Niger kuma babu shari'a, babu shari'a a ƙasar Niger.
Ke wasu 'yan jarida guda uku na Rediyo Sahara da ke birnin Agadas da ake tsare da su a hannun jami'an tsaro bayan wallafa wani labari da ya jibanci hulɗa ta bayyana sirri tsakanin Nijar da wasu ƙasashe ƙawayenta. Da aka isa da 'yan jaridun zuwa Yamai, fadar gwamnatin ƙasar. Daga Yamai ɗin, wakilin Salisu Bukari ya aiko mana da rahoto kan wannan batu.
Waɗannan 'yan jarida guda uku da ke aiki a gidan rediyon Sahara na Agadez sun haɗa da maza biyu da mace guda, inda suka shiga cikin wani hali na tsaka mai wuya bayan wallafa wani labari a gidan rediyon, labarin da duk da cewa ya jima yana yawo a shafukan sada zumunta, amma kuma ba a samu wata majiya da ta fito ta gaskanta ko kuma karyata wannan labari ba, wanda daga bisani wasu ke ganin cewa an tura wannan labari ne kawai da niyyar saka rudani, domin kuwa ba shi da wani tushe balle makama. Babban daraktan wannan radiyo na Sahara FM, wanda kuma shine editan jaridar Aire Info, Ibrahim Manzo Jallo, ya tabbatar mana da wannan lamari.
Yaran ga guda uku, Malam Hamid Mahmud da Malama Masauda Jaharu da Muhammad Sani, an doko su daga Agadas an kawo su bayan sun wallafa labarin nan na yanke alaka tsakanin Niger da Rasha bisa bayanan sirri. Gwamnati ce wannan zancen ba haka nan ba ne ba, shine dalilin da aka kamo su. Aka musu tambayoyi me yasa suka wallafa wannan labarin, suka ce su ga inda suka gan shi, kuma bayan sun nemi ra'ayin iko ba samu ba sai suka wallafa wannan labarin.
Wannan matsala dai da aka fuskanta a fannin aikin jarida ta ƙara janyo hankalin shugaban ƙungiyar 'yan jarida ta Cap Media Niger, Musa Mudi, wanda ya kira da abu hanyoyin da suka dace domin samun sulhu, amma kuma a gaggauta girka wannan hukuma mai kula da sa ido kan aikin jarida ta ONC, wanda ya ce hakan zai taimaka wajen magance irin waɗannan matsaloli.
Lallai muna kira da babban murya ga hukumomi na su duba yadda za su yi su ma wanga abokan aiki namu sulhu, saboda muna sa rai da wanga laihi da ake tuguman su da shi ba laihi ba ne ba da suka yi don san ransu. Kuma a gaggauta dora ita wannan hukuma wanda ake kira ONC ko Observatoire National de la Communication, saboda mu a ganin mu in an dora wannan ƙungiya za a daina samun irin wannan matsaloli.
Sai dai daga nashi ɓangare shugaban gidan Radio Sahara FM Ibrahim Manzo Jallo ya ce lalle fa sun san da cewa wannan lokaci da ake ciki na yaƙi a jamhuriyar ta Nijar da ma yankin IOS dole ne fa a yi taka tsantsan.
Ni a matsayina na shugaban gungun na Radio Sahara da Ayyarafo, sai in ce wannan abin bai yi daɗi ba, bai yi daɗi ba, saboda irin wannan aikin daman ana gudun shi kullum ga ɗan jarida. Akwai abin da nasara ke ce ma risque du métier, shi ne ya same su, sun yi kuskure gaskiya da wallafa labarin ga, balle a yanda muke ciki yanzu Nijar muna cikin yaƙi, shi yasa muke neman ahuwa ga hukumomi su diba su gani a musu sulhu, su karyata zancen da suka yi kuma su sami iyalansu lahiya.
A cewar Suleiman Bra, tsohon jami'in hulɗa da jama'a a tsohuwar cibiyar 'yan jarida ta ƙasa ta Maison de la Presse, shi dai labari ana ba da shi ne don amfanin jama'a.
A cikin yanayin da muke ciki wanda labarin ƙarya suka yi yawa, a cikin yanayin da muke ciki inda ake propaganda, a cikin yanayin da muke ciki wanda kowa iya so ya wallafa abin da yake so ya wallafa kuma iya so a ga abin da yake wallafa. Kenan dole aikinmu sai mun ƙara taka tsantsan da shi, mun ƙara tantance labarurruka.
Masu sharhi kan harkokin tsaro na ganin cewa iso da su waɗannan 'yan jarida har ya zuwa birnin Yamai daga Agadas wata dama ce ta hukumomin na tsaro don su zurfafa bincike don gano gaskiyar lamarin kan abin da ya kai su ga wallafa.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba da assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tarin albarka na TikTok, ina muku fata alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yawmul Juma'a, yau Vendredi, ranar Juma'a a 18 ga wata na 11 Zulqa'ada hijira 1446, ya yi daidai ga watan masu amsar albashi ga hukuma 16 ga wata na biyar a Mai miladiya 2025. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, kun ji abin da ya gudana da wa'annan 'yan jarida na Sahara, wato a yankin Agades. Ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba wajen yi ma 'yan uwa musulmi nasiha, musamman ma 'yan jamhuriyar Nijar, cewa duk abin da za ka bayani ya kasance kana da ilimi akan wannan abin. Domin Allah Maɗaukakin sarki yana ce a cikin Alƙur'ani ba da uzu billahi minash shaitanir rajim, wala taqafu ma laysa laka bihi ilm inna as-sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Kakka yi tsaye, kakka yi furuci akan abin da baka da ilimi akan sa. Musulunci bai reda ba kwata-kwata. A musulunci matsayin mu musulmi ayi mana doka. Allah bai yarda mu rinka faɗin abin da ba mu da labari a kansa. Mafi munin labari, labari na ɗan jarida, wanda shi aikin shi ne watsa labari. Yaya za a yi ka zo ka ba da labari ba tare da tantance gaskiyar labari ba? Da haka muke kira ga al'ummar musulmi waɗanda suke kai kawo a cikin yanar gizo na social media, Facebook, YouTube, TikTok, da sarwan Instagram da makamantansu. Wallahi mu ji tsoron Allah, mu rinka faɗin abin da muke da ilimi a kansa. Domin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya tsawatar da wani sahabi da dukkan al'umman musulmi. Ya ce masa kaffa alayka haza Annabi ya ce ka kame halshenka daga gare ka. Ka kame halshenka daga gare ka. Sai ya ce, ya Rasulullah, shin za a kama mu da abin da muke magana? Annabi sallallahu alaihi wasallam ce wa hal yakubbu nasa ala wujuhihim fin nar illa khasa'id alsinatihim. Babu abin da zai kai dan adam akan hancinsa a cikin wutar jahannama kamar girbe-girben halussa. Faɗi kawai abin da duk kaka so. Ka iske mutum ya zo ya kawo kyamara yana ba da labarin abin da bai da tabbata akan shi, bai da ilimi a kansa. Wani ma ƙarya za shi yana ganin kamar iya yi wannan wato za ya tsira a gobe alkiyama, ko kuma a nan duniya babu abin da za a yi, a lahiran ma babu abin da za a yi. Wannan ba ƙaramin kuskure na ba. Saboda haka kira gare ku 'yan jarida, ku ji tsoron Allah. Duk labarin da za ku bayarwa, ku ba da labari na gaskiya tare da tantancewa. Akwai labari wanda matsayinka ɗan Nijar, ko da labari ne kamar da Niji Shakwata ya yi bayani ran nan, matsayinka ɗan Nijar mai kishin ƙasar Nijar, akwai labarin da ko da gaskiya ne ma bai kamata ba ka bashe shi. Wallahi bai kamata ba. Labarin da kaga zai iya tada ma mutane hankali, ya tada hankalin al'umma, waɗanda ke ƙasashen waje hankalinsu ya tashi, mata da ke cikin gida da cikkuna hankalinsu ya tashi, bai kamata ka bashe shi ba. Sai a bi hanyoyi na maslaha domin magance matsala, ko da da gaske na. Matsayinka mai kishin ƙasar Nijar da al'ummar Nijar, akwai abin da ko da da gaske na bai kamata ba ka faɗe shi. Saboda zai iya tasamma mutane hankali, wani mai ƙaramar rashin layar shi ta tashi da makamantansu. Akwai irin waɗannan abubuwa, balle labarin da baka tabbatar da gaskiyar abin ba, sai ka zo ka watsa saboda a ce dai ga jaridar wani an kaji ko ga labarun rediyo kaza ko tele kaza an kaji. Wannan ba ƙaramin kuskure ne ba. A nan duniya ko da ba a ɗauki mataki a kanka ba, to ka tabbatar da Allah zai ɗauki mataki a kanka tun daga nan duniya har gobe alkiyama. Da haka mu kiyaye haɗin lalakun magunguna, mu kiyaye haɗin magungunan da ba mu da ilimi a kansu. Wallahi duk ɗan adam sai ayi mai hisabi akan abin da yake faɗa. Da haka kake ganin kullum in na shiga cikin yanar gizo na TikTok, mutane suke bani tausayi, al'umma take baka tausayi. Matsayin musulmi ka gane shi shina kwaɗuwa da shi kaso. Shi zagi wannan, ya ɓaci wannan, ya faɗi lalan magana, ya yi ƙazahi, ya yi ƙarya. Wai yana ganin ka ba a komi. Wallahi mu mun san ana komi. Da haka kaffa alaika haza, kami harshenka daga mutane wallahi. Allah ka tsare mu na ƙasar mu ta Nijar, Allah ka taimaki ƙasar Nijar, Allah ka ɗaga tutar ƙasar Nijar, arzikinka da rahamarka da jinƙanka da tausayinka da abinci mai albarka da ruwan sama masu albarka, Allah ka lulluɓe ƙasar mu ta Nijar. Uquba da azaba da bala'i da talauci da musiba da yuwa da fari da rashin lahiya da rashin zama lafiya, Allah ka nisantar da shi daga ƙasar mu ta Nijar. Allah ka taimaki jami'an tsaron mu na ƙasar Nijar, wayanda suke hilin daga Allah ka ba su nasara akan makiya, wayanda suke hilin daga Allah ka ba su nasara akan makiya, wayanda suke hilin daga Allah ka taimake su akan makiya, wayanda suke nan a cikin ƙasa suna sintiri suna kai kawo suna daƙilewa ta'addanci da hare-hare 'yan ta'adda, Allah ka ci gaba da ba su nasara. Allah ka durƙusar da ƙarya da munafukai da azzalumai da 'yan ta'adda da masu ta'addanci a cikin ƙasar mu ta Nijar. Mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, General Darme, President de la République du Niger, Allah ka tsare sa, Allah ka taimake sa, Allah ka karfafe sa da shi da dukkan mambobi na Majalisar Ceton Ƙasa ta CNSP wanda suke kama ma wannan mulki mai albarka. Allah ka zame mana jagora gaba ɗaya, Allah ka shiga a cikin al'amuran mu, Allah ka iya mana abin da ba mu iya ba, Allah kakka bar mu da dubarorin mu. Bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya dhal jalali wal ikram. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Domin kara mana kwarin gwiwa, ka danna mana alamar like, sai ka danna wannan rubutun nan da kake gani abone, sai ka danna kararrawar sanarwa domin a sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo ba tare da bata lokaci ba. Mun gode.